Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanku da zuwa wannan channel namu mai albarka, wato Tsohon Kundi TV. Wannan channel ta mai albarka tana amfana da ku da abubuwa kala-kala. Amma fa kar ka manta da wannan, domin ita ce jigon wannan gida namu mai albarka, wato subscribing. Ka danna mana shi.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu jama'a, yau ma gama cikin wani sabon sirri kamar haka. A wannan sirri da kake ganin shi, sirri ne muhimmi da aka don haka da Allah jama'a daure a ja wannan sirri, da izinin Allah za a sha mamaki. A wannan fa'ida game da kiran kuɗi ne, ma'ana kiran kuɗi. Ai ba wai sirri ne na buga kuɗi ba, sirri ne mai ban ta'ajibi insha Allah. Game da kiran kuɗi da samun buɗi a rayuwa, ma'ana kuɗin su ringa zuwa da wuri mai ban mamaki. To a sami wannan turare wanda ake ce mai bukhur mugura, na hayaƙi ne amma ga hotonsa yanzu zan sa. Wannan shi ne bukhur mugura. Da haka a kalle shi sosai a gan shi, a gane shi kuma. To idan aka samu wannan bukhur mugura na hayaƙi, to sai a kunna shi, sai a yi dinga yin wannan wuridi. Eh, ko da hannun ma yana taɓa hayaƙin babu damuwa. Ana karanta ya ummul malu ya malu, ya ummul malu ya malu, kamar yadda ake gani a rubuce. Eh, ana karanta wannan suna ya ummul malu ya malu so 190. Haka kuma ana turara hayaƙi, ana turara kuɗi. Ma'ana kuɗin da za a yi wani kasuwanci da su ko wani abu dai makamancin haka wanda ake so riba. To ana iya turara wannan kuɗi da wannan turare bukhur mugurak. Ana kiran wannan suna, ko da ba a kira ba ma, za su yi, ko da kuma an zauna an yi kara su a yi an kira ya ummul malu ya malu. Eh, so adadin ƙafa 190 zai yi. In kuma ba a kira ba ma dai hakan ya yi insha Allah in aka turara da wannan hayaƙi mai suna bukhur mugurak. Na'am. Eh, ƙwarai ko wannan sirri da ake ganinsa, jama'a a riƙe shi da muhimmanci, a riƙe shi da muhimmanci.
Hakanan kuma ga matan aure, idan mace ta samu ta hayaƙi da wannan bukur makurak da ake ganin shi, ta turara gabanta da shi, ta kira sunan mijin nata sau 70, mijinta ta kira sunan shi sau 70 bayan tana turarawa a lokacin kenan. To insha Allah mijinta ya kusance ta da abin da ta tambaye shi zai bata insha Allah. Wassalamu alaikum.